Wato jama'a, a zaman da aka gudanar a ƙasar Turkiya, wanda shugaban ƙasar Turkiya a Erdogan ya gudanar, wanda ya gayyaci su Masar da su Dubai da su Qatar da dai da su Jordan da dai sauran ƙasashen Larabawan yankin Khalij gabaki ɗaya, inda suka fito suka sanar da cewa a shirye suke su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su haɗa ƙarfin sojojinsu da ƙarfin yawansu da ƙarfin ikonsu na ƙasashen yankin Khalij, su kutsa cikin Gaza domin yaƙar 'yan uwanmu na Gaza, wato domin yaƙar sojojinmu, sojojin musulunci waɗanda suke aikin jihadi a Gaza. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da suka fito suka gargaɗi dakarunmu, dakarun musulunci, da cewa su fito su ajiye makamai a ƙarƙashin shugabancin Abdullahi Abbas, wato shugaban Yahudawa, wanda Yahudawa suke masa kallon shine shugaban ƙasar ba Falastin kenan. Wato wai domin idan suka ajiye makamai, suka miƙa wuya, suka miƙa kansu, sai a zo a 'yantar da Falastin, a gina ta, sannan a tsara mata duk wani tsari ta zama ƙasa mai cin gashin kanta. Inda wa'annan ƙasashen a ƙarƙashin shugaban ƙasar Turkiyya suka fito su gudanar da cewa sun daɗe suna kira ga dakarun musulunci su ajiye makamai, domin su za su taimaka musu a gina Gaza, kuma su za su taimaka musu wato a 'yantar da Falastin. Amma dakarunmu sun ƙiji, sun ƙiji kuma sun ƙi ajiye makamai, asali sai bugawa suke ta yi da dakarun Yahudawa. Inda suka fito suka ce to wannan kiran da suka yi fa yanzu ya zo ƙarshe, za su fito da ƙarfinsu su shiga Gaza domin yaƙarsu. Jama'a, kun san me yasa? Wallahi saboda dakarunmu sun zame musu ciwon ido. Duk da mun san da cewa daman ba wai ƙasar mamaya ce kaɗai take yaƙar dakarunmu na musulunci ba, a har da su ɗin. To yanzu ne dai suke so su fito su ma da ƙarfinsu ga baki ɗaya su kutsa domin su shiga, domin abin ya yi yawa. Sun ba da taimakon sojojin an kashe, sun ba da taimakon makamai, makaman ba a samu nasara ba, kuma kullun ƙara samun baƙin jini suke, kullun sunansu ne yake ta ƙara lalacewa, asalin munafurcinsu na munafukan musulmai ne yake ta ƙara fitowa. Kuma sannan ga ƙasar Yahudun ta buga, ƙasar Amerika ɗin ta nuna ƙarfinta, ƙasar mamayan babu irin ƙarfinta da bata nuna ba. Duk lokacin da aka ce sojojin mamaya sun shiga cikin Gaza, wallahi azum ba sa fitowa. Asali a 'yan kwanakin nan ma, a jiya jiyan nan ma, sama da mutum bakwai ne suka harba kansu da kansu saboda zunzurutun masifar da suke fuskanta a cikin Gaza. Kansu da kansu, saboda ba sa zato ba sa gani, sai dai su ga kawai bullet ya tashi da su, sai dai su ga sun taka bom ya tashi da su, sai dai su ga kawai motar su ta yi sama. Ba su da aiki, su da suka je yaƙi kuma su ake yaƙar su. To yanzu tira ta ci bango, dole ne musulmi ya tsaya a matsayinsa musulmi, munafikin musulmi ya tsaya a matsayinsa na munafikin musulmi. Dole ne Yahudawa masu rigar musulunci su fito a asalin Yahudawansu, kuma dole ne musulmi masu rigar musulmi su fito a matsayin musulmansu. To dai a yanzu munafikan musulmai sun riga sun gama zama cewa sun gaji da taimakawa ƙasar mamaya, sun gaji da irin tsanarsu da ake yi. Ya kamata su fito su ba da ƙarfi, su nuna duniya cewa ba ko ina ba kowa ba ne matsalar Gaza. Wa'annan dakarunmu da suke so su yanto kansu, wayanda ake kashe su sama da shekara 80, ake kashe iyayensu, ake bin su, a zama komai sai ƙasar mamaya ta ba su iko sannan su samu. Wanda suka fito neman yancin su yau su ne aka ɗauka a matsayin 'yan ta'adda, har ake tunanin cewa su wa'annan ƙasashen musulman su ne za su taimaka masu yaƙe su. Jama'a fa, ƙasar dakarunmu na musulunci fa ba 'yan Shi'a ba ne, dakarunmu na musulunci ba sufaye ba ne, dakarunmu na musulunci ba 'yan ɗariƙa ba ne, dakarunmu na musulunci ba ahalar sunna ne, wato 'yan izala ne. Kuma duk wa'annan ƙasashen da suke mara wa ƙasashen Turawan nan baya, ga baki ɗaya ɗariƙar sunna suke bi. Ya kamata su mara 'yan uwansu baya ne, ko kuma ya kamata su mara Yahudu baya ne? To a yanzu sun fito gadan-gadan Yahudawan. Yanzu ƙasar Yahudu za ta koma ta huta, ta janye sojojinta. Yadda ake kashe sojojinta, yadda ake sojojinta suka rasa yadda za su yi suke kashe kansu, to za su koma gefe. Ƙasar Turkiyya da sauran munafukan ƙasashen Larabawa su ne za su shigo ga baki ɗaya, nan ma sai a yi na namu na namu, wato mu kashe kanmu da kanmu. Duk da dai mu mun tabbatar da cewa ba wai kanmu da kanmu za mu kashe ba, a'a, arna ne za mu kashe a matsayin da rigar musulunci, rage iri za a yi. Saboda haka dakarunmu dai sun tsaya tsayin daka, sun ce ko taku ɗaya suka yi suka shigo cikin Gaza, to su tabbatar da cewa abin da ya faru da ƙasar mamaya shekara 2 da ta wuce, wanda har yanzu bata samu nasara ba, kuma har yanzu iban gawakin sojojin suke, to su ma fa wannan layin za su biyo. Duk da dai ba san irin ƙarfin da za su zo ba. To shi yasa muka ce muku wannan karan babu maganar ɓoye-ɓoye, babu maganar munafurce munafurce, babu maganar ina nan ina na. A dole ka fito a matsayinka na musulmi.
In kai munafiki ne, dole ka fito a matsayinka na munafiki. Layin Yahudawa zaka bi ko kuma layin asalin musulmai zaka bi? To saboda haka gashi nan dai lokaci ya fara matsowa, abubuwa suna ta matsowa, kuma ta ko ta ina kowa bangaranci yake ɗauka. A lokacin da 'yan Europe suke so su yi yunkuri su tara wa jamhuriyar musulunci, su kuma yankin Middle East suna ta ƙoƙari su kutsa Gaza domin su ƙarar da dakarun musulunci, kuma Allah da ba za su ƙarar da su ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ƙara nuna mana munafukan musulmai a.